Assalamu alaikum warahmatullahi masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 13 wanda Maulana Ashek Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Degi. An yi wannan karatu ne dai a yau Juma'a 19 ga watan 8 shekara ta 2022. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Ustaz Hussein wanda aka fi sani da Tawayye bisa lamba 94 64 00 48, ko a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande ga masu neman wannan karatuttuka. A yi sauraro lafiya. Hakar makallahu, bismillah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفة وآذانا سمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر، عونك يا معين يا فتاح يا عليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ma Allah godiya wanda cikin yardar shi ne da taisirinsa yasa dai muka sake haɗuwa a wannan masallaci a daidai wannan lokaci na bayan magariba a cikin wannan wata mai daraja, watan Muharram, yau na 21, hijirar annabi tana 1444, wato wannan wata na uku yana 19, miladiya tana 2022, inda wannan majalisinmu ne na 13 da zami a cikin wannan wuri, wanda yau ma insha Allah ci gaba ne da inda muka tsaya a cikin abuwa da mala ya kulla cikin wannan littafi na Ar-Rahabiyya, littafi da yake magana akan gado. Muna cikin furudul muqaddara fi kitabillah. Furudun da muka ce su shidda ne. To gaya cikin shiddan nan mun yi babun nisif, a jiya mun yi babun rubu', kuma yau insha Allahu za mu yi kenan babu thumun, wanda daman mala ya gaya mana da yi maganan falfardu fi nassil kitabi sitta la farda fil irthi siwaha albatta, sai ya ce nisfun wa rubu'un thumma nisfun rubu'. Nisfun rubu' shine as-thumun, ko shi ake ce ma nisfun rubu' a nasu lissahi. To yau za mu shiga nisfun rubu' shine as-thumun. Amma kafin mu shiga akwai tambayoyi wanda ya kamata a gabatar da su tun da jiya an yi darasi na ar-rubu. Yana da kyau kenan mu fara da tambayoyi mu ɗaure darasinmu na jiya sai mu hauda da na yau. To tambayoyin dai kamar haka za mu shin su wanda muka saba shi ne a cikin darasi. Abinda muka karanta ne cikin darasi shine ake yin tambaya a kansa. Tambaya ta farko, wato abinda ake so a cikin tambaya ta farko, ana son a san waɗanda aka ce suna cin rubu a cikin gado, kamar yadda muka san waɗanda ke cin nisif, Tambaya ta farko, muna so mu san shin cikin gado in an ce maka ar-rubu'u ɗaya cikin hudun nan, to suwa ake ba shi a gado wanda yake bai tsallake su? Su ne dai a gado. In ka ji an ba da ar-rubu'u cikin gado, to su aka ba. Mutum biyu cikin gado duka, mutum biyu ake ba ar-rubu, ba ka samun na uku. Ar-rubu mutum biyu kawai suke cin shi, shine da miji da mata. Kenan ya shahi miji da mata, su ne suke cin ar-rubu ko? Babu wani wanda yake cin rubu'un ba su ba. Miji da mata su suke da rubu a mas'ala cikin mas'aloli ta gado. To tunda kun ce miji yana cin rubu'i, to haka kai tsaye ne ake ba shi rubu'i kin da an zo rabon gado. In an ce mace ta mutu, to kai miji zo ka matsayin hudun dukiyarta. Haka kuke nufi ko ba haka kuke nufi ba? Ba haka nan ba ne. To sai babu ɗa ko ɗiya, ɗa namiji ko ɗiya mace, shikenan shikenan ɗan ɗa ko wa'annan sai in babu su. Sai an ce maka mace ce Allah mata cikawa amma ba ta da ɗa ko ba ta da ɗiya, ba jika, ba jikanya ta ɗa namiji. To kenan a nan wurin miji me muka tambaya da rubu'i ko inda miji ke cin rubu'i sai in akwai wa'annan dai da aka faɗi. Zancen rubu'i muke ba ga mata ba ko ga miji. Miji yana cin rubu'i in dai akwai ɗa namiji ko ɗiya mace ko jika ko jikanya ta ɗa namiji. Sai wannan shine nan ne miji yake cin rubu'i. In babu su kuma muka ce zai ci nisifi. Kenan tunda mun ce maganar rubu'i muke yi, shi miji yana cin rubu'i inda akwai ɗiya kenan. To ita fa mace mijinta ya rasu aka ce tana cin rubu'i, ita ma yaushe take samun rubu'i? In babu ɗa ko ɗiya ko ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa, ita lokacin nan ne za ta samu rubu'i kenan ko? To a jiya cikin bayanin da nace miji yana iya gadi mata shi ko, amma cikin halaye guda uku, halaye ne guda uku, biyu an gamu, biyu an guda an saba. Cikin halaye guda uku miji yana iya gadi mata shi cikin halaye guda uku. Biyu an gamu a kai amma guda an saba. Kuna sane da halaye. Miji ba haka ake ba shi gado ko, sai cikin halaye guda uku. Halaye guda uku. Ko sai na fara tada ku ga guda. An ci nace halaye guda uku, ina nufin ba da za a yi a miƙa mai gado sai an tabbatar da auren shi da wannan mata. Ko shine hali na farko, aure ingantacce shi ke sa kenan a ba shi wannan gado. Hali na biyu kuma in ya mata saki, saki raja'i kenan ko bata kare idda ba. To wannan duka an gama akan waɗannan guda biyu. Indai bata ida idda ba, ta rasu kenan ko, sai a bashi gadanta. Wanda aka saba shine da mata da yake cin gadanta, wanda yake an saba shine inda za ta matsa mishi tana cikin rashin lafiya sai ya sake ta.
Haka ma mata ita ma cikin waɗannan halaye guda uku take gadon mijinta, wanda yanzu muka faɗi. To yanzu sai idan yanzu aka ce maka mace ce ta mutu, macen nan da ta mutu sai aka ce ta bar mijinta, mun gane, ta bar uwa, ta bar uba. Tunda muna so mu gane yadda miji ke cin rubu'i da inda kuma ba yadda zai ci rubu'i, dole sai an ba da misali. Yanzu an ce mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar uwa, ta bar uba. In aka tambaye ka nan wurin, in ka zo rabon gado, kana iya ba miji rubu'i nan ko ba ka iya ba shi? Ba ka ba shi rubu'i nan, saboda wa hana shi ya ci rubu'i? Ko ba rubu'i ba za ya ci, nisifi zai ci ko? Saboda babu ɗa, babu ɗan ɗa, su ne in akwai su a ba shi rubu'i, tunda uwa da uba su ba su hana shi ya ci nisifinsa. Kenan a nan wurin ba rubu'i ba za ka ba shi kenan ko? To in an ce mutum ne ya mutu ya bar matar shi da ɗiyar ɗansa, ba ɗansa ba, ɗiyar ɗansa, ɗiyar ɗa, mata da ɗiyar ɗa. To a nan wurin yanzu mata me za ka ba ta? Rubu'i za ka ba ta. Me yasa? Ɗiyar ɗa, yanzu mun ce ɗiyar ɗa, kenan a nan wurin mata a misalin da muka ba da za a ba ta rubu'inta. To haka in an ce maka mace ce ta mutabbar mijinta da ɗiya, shi ma me za a ba mijina? Eh? Me za a ba shi? Rubu'i shi ma za a ba shi ko? Me yasa? Hayo dai saboda wannan ɗiya dai. To in an ce kuma mace ce ta mutu sai tabbar mijinta da ‘yar uwa shaƙiƙiya, a nan su biyu ne, miji da ‘yar uwa shaƙiƙiya, mi za a ba miji? Nisifi, saboda ‘yar uwa shaƙiƙiya ba ta hana, sai dai ita ma ta kwashe. Masu nisifi biyu sun gamu kenan ko? To idan yanzu aka ce maka wato mutum ne ya mutu ya bar mata, ina yawan ba da misali, misalai su ne ke sa kama abu a riƙe shi. Mutum ne ya mutu ya bar matar shi da mahaifiyarsa, matar shi da mahaifiyarsa. Yanzu mata mi za ta samu? Eh? Rubu za a ba ta. Me yasa? Eh? Babu ɗa, babu ɗan ɗa, uwa ba ta hana. To in ya zan zaujatun cewa bintun, a nan wurin abin da nake so in gane, mata ce da ɗiya, shin nan wurin tana iya ta ci rubu inda aka yi magana jiya? Mutum ne ya mutu sai bar matar shi da ɗiyar shi, tana iya ta ci rubu'i na mata? Ba ta ci ko? Yawwa, kenan menene? Saboda to in an ce ba mata guda ba ce, mata biyu ne ko uku ko huɗu mutum ya bari, amma ya bar ɗan shi namiji, a nan mi za a ba su? Eh? Rubu'i za a ba su. Sun ci wai rubu'i ko ba su? Ba su ci rubu'i. To yanzu idan aka ce mace ce ta mutu sai ta bar mijin, mace ce ta mutu, ko a ce mutum ne namiji ne haka mata shi ta mutu, ko shi namijin ya rasu sai ya bar ɗansa, amma ɗan nan nasa kahin uba ya rasu ya yi ridda, kuma ga mata can tun da ya mutu namiji. Mun gane? To menene matsayin wanga ɗa game da mata wajen gado?
Eh? Me yasa? Ba saboda me yasa ɗa ne, amma me ya hana ba zai tsare? Eh, saboda ya yi ridda. To idan yanzu mutum ya kore ɗa, mun san kore ɗa ko? Mutum ne ya kore ɗa sai ya rasu, kuma yana da wata mata, menene hukuncin wannan yaro game da su matan mahaifinsa wanda ya kore shi? Baya hana su su samu rubu'insu mata. To ya ake korewa don mu gane wajen gado, ka gane eh wanga korarre ne, wanga ba korarre ba ne. Irin wanga kamar yanzu mahaifi in kamar yaro ya hauda shi ya ce to na fidda ka cikin gado. Eh, yayi haka koriyar ta yi? Ba koriya ba ce, ta ya fidda cikin gado, ko ya mutu ya rubuta ka a bashi gado. Ba shi ba ne koriya? To na mine ne ba koriya ba? Ba koriya ba ce wanka. To kun ce korewa ce, sai ku ce ba a shar'ance ba dai ko? To wacce ce ta shari'a, koriya ta shari'a? Ta sai an yi li'an, sai an je kenan gida alkali an yi rantsa-rantsan nan da Allah ya ce, sa'annan ne ake tabbatar da ka koriya. Kuma ba haka ma ba, sai ka yi da awa istibra. In ka ce wanga ba yaron ka ba ne ko ba cikin ka ba, sai ka yi da awa istibra. Menene istibra? Sai ka ce ka bar matarka da tsarki kuma baka je wajenta ba, kuma ta zo da yaro. Sai dole sai an samu haka kayan a baka wannan rantsa-rantsan kayan. To tambaya ta gaba, idan aka ce maka mutum ne da can baya cikin musulunci sai ya musulunta, da yan musulunta yana da mata, matan nan sun kai 5, 6, 7, 8, a ɗauka har zuwa 10 ma a ci, sun fi dai huɗu dai ko. Daga musulunta shi su ma sai suka musulunta, kuma sai mutu bai zaɓi huɗu ba, ai huɗu ya kamata ya zaɓa ko. To bai samu dama zaɓin ba, bai samu damar zaɓi ba, kuma sai ya rasu. An gane tambayar? Har in ya musulunta ko da sun musulunta yana da dama ya zaɓi guda huɗu ko. To bai samu wannan dama ba, kahin ya zaɓi guda huɗu kuma shi ma sallah mai cika kenan ya mutu da mace nawa? 10. Kuma duk sun musulunta, lokacin da ya musulunta sun musulunta. To ya za a yi wajen gadon su waɗannan mace 10? Ya zami ƙuri'a zami mu hudda huɗu ko ya zami? Eh? Huɗu waɗanda ya fara aure. Eh, su za fidda huɗu wanda ya fara aure, su za ka ba gado, su waɗancan shidda. Shi kenan ka salame. Ya yi haka, ya yi haka, ba ya yi ba, minen hujjar to ya yi. Shi face mishi aka yi zaɓi, ba ruwan mutane yanzu da wanga ita ce ta farko ga ita tun matan shi ne, duk shari'a ta yanzu lokacin da ya aure su ba musulmi ba ne. Yanzu shi kuma musulunci so ake in ya musulunta ya zaɓa, ko ya zaɓi ta ƙarshe da wadda take bi mata da wadda take bi mata, duk yana da wannan dama. Ai ba ce za a yanzu ka tashi zaɓi ko ina da ka fara aure. Eh, wai shi kamar in yana da rai, kamar in an ce zaɓa, zaɓen da aka ce sai a ce zaɓo an ga yanzu da aka ba gado, ba a ce mishi ko sai a ce waɗanda kake ko ta 10, kai ka ce da ta 10 da tara da ta 8 da ta 7 su ne zaɓa. Mun gane su ne kawai abin da za a ba shi da ba a ce mishi ba dole sai ya ɗauki waɗanda yake kayi huɗu da man shari'a ta tsaye da ka nan wurin, yanzu ma an ka tashi zaɓe su za ka zaɓa, haka za a ce mishi. Mutum da an ba shi zaɓe ba ruwan shari'a, duk wanda ta zaɓa su ne matan shi, in so sauran sai su yi haƙuri. Amma yanzu da yake mutuwa ta zo ta hana ya yi zaɓen, yanzu wajen gado kenan an tashi ba su ga, in an tashi raba gado dole sai an ba da gadon matan shi. Amma yanzu da yake ba yadda za a yi, ba kai ba za ka zaɓe yanzu, shi da ma aka ce zaɓa. Yanzu ka ce kai huɗu ka zaɓa na farko, kai kai zaɓe ko ba kai kai zaɓe ba.
Zaɓen ka ne. To amma yanzu kawai sai a ba su ne, sai a ba su rubu'insu in babu, in baya da ɗa, baya da ɗan ɗa, waɗanda ke tsare dai mata. Kenan sai a ba su rubu'i, mi za su yi da shi? Guda za a ba su kashe huɗu cikin in dai ba da iya, sai su raba su 10 tsakaninsu. To amma akwai inda kamar misali, kamar yin su 10 ga yanzu, su 10 nan da yan musulunta, sai musulmin suka musulunta, akwai kitabiyat guda huɗu sai suka ji musulunta gani, sai kuma yan mutu, nan ne za a ke take. Su sun musulunta amma kitabiyat ɗin su ba su musulunta, su kuma su huɗu ne. Yanzu kaga shi kenan sai wa'ancan sarata gado, tunda kitabiyat sun hana, sai sarata gado. To wannan shine tambayoyi wanda yau insha Allah muka tsaro wanda aka yi, wanda yake yana da kyau a bi su a hankali ana riƙe, saboda kamar yawan maimaita ake dan ka san in an ce rubu, kamar yadda jiya muka yi bayani, to da misalai ya fi ya fito hili ka gane zauj inda zai samu rubu'i da inda kenan ba zai samu rubu'i ba. Haka nan ma zauja da aka ce tana cin rubu'i, a kawo misali waɗanda in suna nan ma sai ta cin rubu'i, kuma a kawo misali inda akwai wasu ba ta samun rubu'i. To yan sai ku buɗe littafi sai mu shiga cikin karatu. Karatun na yau abin da yasa za mu yi saboda yana da alaƙa da na jiya, saboda babu thumun ne, babu thumun shine nisfin rubu ko wanda muka ce in an ce thumun kamar ɗaya cikin takwas, a kasa dukiya gida takwas a ba da ɗaya kawai, shine ake ce ma as-thumunu. Mun gane? To shine mala ya ce was-thumnu liz-zawjati waz-zawjati ma'al banina aw ma'al banati aw ma'a auladil banina fa'alami wa la tazunna al-jam'a shartan fafahami. To mala ya ce was-thumnu ya daure mimin saboda wazan, saboda waƙa ta tafi da kyau kar ta kare. Was-thumnu, amma ai as-thumuna ake cewa ko as-thumuna ake cewa tare da zamma ga mimin, amma saboda waƙa sai a ce was-thumnu liz-zawjati waz-zawjati. Mun gane? To washi as-thumunan nan ɗaya cikin takwas kin nan liz-zawjati ana ba mace ɗaya, mun gane? Waz-zawjati kuma ana ba macen da ta fi ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Ma'al banina in dai tana tare da ‘ya'ya maza, ko a'a suna tare da ‘ya'ya maza na wannan namiji, su suka haife su ko ba su suka haife su ba. Aw ma'al banati ko suna tare da ‘ya'ya mata, ita wannan mace guda ta aure akwai tare da ita iya mata, ko zauja cikin suna tare da albanat iya mata. To kaga a wannan misali na farko, idan mutum aka ce maka ya mutu ya bar matar shi ya bar ɗiyan shi maza, to in ka zo rabon gado da an ce mutum ya mutu yana da iya maza, da an ce akwai matar shi, to za ka ce a ɗaya take da cikin takwas cikin gado. In ka tambaya ma aka ce maka ai ba mata ɗaya ba gare, biyu ne ko uku ne ko huɗu ne, sai ka ce haka ne dai Allah ya ce wala hunna sumun, ko su dai matan da jam'iyyar kasu suna da sumun. Kenan hayo ko da zaujata ne su ma za ka ce ɗayan nan cikin takwas za a ba su, su je su raba wannan ɗayan cikin takwas, su huɗu ko su uku ko su biyu. To haka nan ma in ka tambaya aka ce a'a babu iya maza, iya mata ne wannan mutum gare shi, amma ya baro matar shi guda ko abin da ya fi guda, sai ka ce su ma nan macen guda za a ba ta ɗaya cikin takwas, In kuma ba guda ba ce, za a ba su dai ɗaya cikin takwas su raba. Mun gane? To haka kenan za ka raba gado. Kenan in kan lura, wannan tumun mutum ɗaya ke samun shi, mace aure ce kawai take samun tumun cikin gado. Kenan kan lura, in kai gane karatun jiya, su mace idan mijinta mutu, ko ta samu rubu ko ta samu sumun, shikenan. Kamar yadda miji ko ya samu nisif ko ya samu rubu. Su wa'annan kullum ka riƙe wannan mace da miji, an ce dai namiji ne mutu bar mata, ko ta samu rubu ko ta samu sumun, shikenan. Kamar yadda miji ko ya samu nisif ko ya samu rubu. Su wa'annan kullum ka riƙe wannan mace da miji, an ce dai namiji ne mutu bar mata, bai wuce wannan, ko ta samu rubu ko ta samu sumun. Mace ce ta mutu ta bar mijinta, ko ta samu nisif ko ta samu rubu, bai wuce wannan. Shine kawai abin da zaka kula da shi dai suwa ka. To mala ya karo ya ce au ma'a auladil banina fa'alani, ko a'a wannan mata guda, ko a'a wannan mata biyu ko uku ko huɗu, ma'a auladil bani, suna tare da wato iyana jikoki kenan, auladil bani, iyana ƴaƴa maza. Mun gane? In ya ce aulad a nan wurin ya haɗa maza da mata jikokin, amma da ya ce banin yana gwada na iya maza ne, ko ya zan jikoki ne maza duka, ko ya zan jikoki ne mata duka, ko ya zan jikoki ne maza da mata, ya zan dai waɗanda suka haife su su ma banin ne, iya maza ne suka haife su, sawa'un mata suka haifa ko maza suka haifa. Abinda ake duba dai wannan dai su iya maza ne, shine aulad. Saboda shi da larabci in kace walad kulli yana ɗaukar mace da namiji, an gane? Amma in kace banin, shi wannan kamar maza ne kawai zai nuna maka. In kace banin bai ɗaukan mata bane, an gane? Da haka ya ce fa'alami, ka san haka. Kenan yanzu wa'ancan banin in babu su aka samu auladul banin, har yau sai su tsare mace guda ko su tsare macen da ba guda ba, mun gane? Haka nan ma aka samu banatul banin, banatul banin su ma sai su tsare wannan mace guda ko kuwa da tahi guda zuwa huɗu. Fa'alami, ka san haka fa kenan, ba iya na tsatso ba kenan kawai suke tsare mata har jikoki. To malam sai ya kawo kuma kamar abin da yake so ka fahimta dan ƙarshe ya ce ma fafahimi, sai ce wala tazunna aljama'a shartan fafahimi. Kar kai zato mun ce maka auladul banin, ko can mun ce maka banin, mun ce maka banat, saboda da larabci in ka ce banin jam'i ne na ibnun, ba ɗaya ba ne. In ka ce ibnun inda yawa ne ka ce banin. In ka ce banat jam'i ne na bintun, mun gane? In ka ce aulad jam'i ne na walad, mun gane? To shine ya tunatar da ka ya ce wala tazunnal jama'a, kar ka yi zaton wanga jam'in da aka ka na banin ko na banat ko na aulad shartan, sharadi ne na sai an samu wato sun zan yaro biyu ko uku ko huɗu sa'annan su tsaye. In maza ne, in mata ne kar ka yi zaton sai an samu mace biyu uku huɗu sa'annan su tsare mata daga rubu'i su koma sama. Kar ka yi zaton kuma in an ce aulad, mun gane, sai sun zan aulad kyau. A kar ka yi zaton kamar sai an sami kenan jam, mun gane? Kenan yana son ka gane kan cewa ko da wato mace ce kenan mijinta ya rasu ko sai ta aka ce yaron da ya bari guda ɗaya ne, ko da mace huɗu ne na aure addakwai wannan yaro guda ɗaya, sawa'un namiji ne ko mace, sai su tsare wannan mace guda ta aure, sawa'un mahaifiyarsu ce ko ba mahaifiyarsu ba ce, ta koma sama. Haka nan ma in su huɗu ne.
Mun gane? To haka nan ne, haka Allah ya rubuta musu kan cewa ko namiji ɗaya ne ko mace ɗaya ce ko jika ɗaya ne ko jikanya ɗaya ce. To shine abin da yake nufi, wala tazunnal jama'a shartan, kar ka yi zaton wannan jam'in da aka kawo na bani da banat da aulad shartan sharati ne na su tsare. Fa fahimi, ka fahimci wannan wato mas'ala kamar yadda ka ji ta. Kenan yanzu a nan wurin mun yi maganar kenan cikin furud fard na uku wanda ya shafi dangi guda ɗaya, shine matan aure. Kuma dalilin da ya sa malam yayi wannan baiti saboda ayar da take cewa ne, aya take cewa wala hunna rubu'u, yayi zanta ayi rubu'u ko su mata kenan ko, lahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. To sai ce mi fa in kana lakum walad, kaga sai ce falahunna suman. Haka Allah ya ce. Can da ya ce suna da rubu'i in ba ku da ɗa, ya ce kuma kenan in kuna da iyafa sai su ɗauki sumun. To shine dalilin cikin furudul muqaddara fi kitabillah, waga aya ita take nuna mata suna samun wannan abu guda biyu, ko rubu'i ko sumun. Babu sumun, babi da yake magana akan sumun ɗaya cikin takwas. Wasumunu lizzawjati wazzawjati, sai sumun ana ba wace macen aure ɗaya in ita kaɗai ce in mijinta ya rasu, wazzawjat ko in ba mace ɗaya ba ce biyu uku zuwa huɗu. Ma'al banin in suna tare da ƴaƴa maza, aw ma'al banat ko suna tare da ƴaƴa mata, aw ma'a auladil banin ko suna tare da wato ɗiyan ƴaƴa, fa'alami ka san haka. Wala tazunna al-jam'a sharta, kar ka yi zaton wannan jama'a da aka kawo na ibnin da na bintin shartan sharati ne na sai an samu haka sannan su tsare. Fa fahimi, ka fahimci hakan nan. Wannan shine darasinmu na yau, kuma sai tambayoyi in akwai cikin darasi, in babu sai a yi takara na tana gare ku, sai ku yi nazari ku gani ko an gane. Mutum ya rasu ya bar auladul bani, auladul bana. Ka shiga kenan ba cikin darasin ba kai tambaya. Eh, kenan ba cikin gado, ba cikin wanga darasi kai gado kai tambaya in kan lura. Ka shiga gado can na jikoki, kuma gado wanga na macen aure. Ba cikin shi ba ne ko in kan lura ba na gaba ne kai tambaya. Tambayar gaba ce kai. Auladul bani da auladul banat. Tunda nan wurin kenan kamar auladul banin, akwai auladul banin ko? To akwai kuma auladul ko banatul banin. An gane, akwai auladul banin nan banat ya mata kenan. To su waɗannan iya mata, to in an samu jika ko namiji ko mace, in kuma hayyo namiji ya haife shi, mun gane. Saboda tambayar ka tasa kamar ban sani ko cikin bayanin da nake na ya gala cikin bayani ko ba ku gane ba, na ya gala cikin bayani. Me nake cewa cikin bana?
Na ce banin ma'al banin aw ma'a auladil banin. Auladil banin. Sani ba ko hankali na wani waje na ba da kamar na ce auladil banat. Na ce auladil banat ina nufin me? Shi ma jikokinka ne amma na ɗiyarka mace. Suna shigowa nan. To dan tambayar shi halantarsa ne kamar na aza ko yana faɗa ka ne yayi wa ga tambaya. In an ce auladul banin kenan ana nufin aulad sawa'un namiji ne ko mace, in dai na banin, na banin kawai ya ce au ma auladul banin. Ai bai ce au ma auladul, in ya ce auladul banat kenan jikoki ne na diyar mace, su suna gado. Kamar ibn al-bint, kamar a ce wanga ibn al-bint kinka ne yana gado. Duk wanda bai gado bai tsare wani kenan ko. Fa'alami ka san haka, wala tuzunnu jam shartan fa'alami. To ni takararin babu tambaya ko? To babu sumun. والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا. والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا. والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا. والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. نعم. والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات نعم. أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي. نعم.
ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا فافهمي.
نعم. نعم. والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي فلا تظن الجمع شارة ففهمي. والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. والثمن للزوجة والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا. والثمن للزوجة والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا. والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا. والثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. والثمن
للزوجة والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. والثمن للزوجة والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا.
والثمن للزوجة والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا. والثمن للزوجة والزوجات
مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا.
والربع فرض الزوج إن كان معا من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر
من أولاد فيما قدر.
وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد. والثمن للزوجة والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. والربع فرض الزوج إن كان معا من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر.
وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد.
والثمن للزوجة والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. والربع فرض الزوج إن كان معا
من ولد الزوجة من قد منع، ولكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر.
نعم.
وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد. والثمن للزوجة والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا.
أسباب ميراث الورى ثلاثة:
كل يفيد ربه الوراثة، ولا ونسى ما بعدهن للمواريث سبب.
ويمنع الشخص من الميراث
واحدة من علل الثلاث، غير قتل واختلاف دين، فرعا فليس الشك كاليقين.
والوارثون من رجال عشرة،
أسماؤهم معروفة مشتهرة،
وابن الابن مهما نزل، والأب والجد له وإن علا.
والأخ من أي الجهات كان.
قد أنزل الله به القرآن.
إليه بالأبي فاسمع مقالا ليس بالمكذب. والعم وابن العم من أبيه.
واشكر لذي الإيجاز والتنبيه.
والزوج والمعتق ذو الولاء.
فجملة الذكور هؤلاء.
والوارثات من نساء سبع.
لم يعط أنثى غيرهن الشرع.
بنت وبنت ابن أم مشفقة وزوجة وجدة ومعتقة والأخت من أي الجهات كان.
فهذه عدتهن بانت.
واعلم بأن الإرث نوعان هما.
فرد وتعصيب على ما قسما.
والفرد في نفس الكتاب ستة.
لا فرد في الإرث سواها البتة.
نصف وربع ثم نصف الربع والثلث
والسدس بنفس الشرع.
والثلثان وهما تمام.
فكل حافظ إمام.
والنصف فرد خمسة
أفراد الزوج والأنثى من الأولاد.
وبنت الابن عند فرد البنت.
والأخت في مذهب كل مفتي.
وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب. فرد الزوج إن كان معا من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر. وذكر أولاد البنين يعتبر حيث احتمل القول في الولد.
والثمن للزوجة والزوجات.
مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولدهن الجمع شرطا فافهمي.
والوارثون من رجال عشرة أسماؤهم معروفة مشتهرة.
الابن وابن الابن ما من نزلا، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي جهات كان.
قد أنزل الله به القرآن.
إليه بالأب.
فاسمع مقالا ليس بالمكذب.
والعم وابن العم من أبيه.
واشكر لذي الإيجاز والتنبيه.
والزوج والمعتق ذو
ولاء فجملة الذكور هؤلاء.
والوارثات من نساء سبع.
لم يعط أنثى غيرهن الشرع.
بنت وبنت ابن أم مشفقة وزوجة وجدة ومعتقة.
والأخت من أي الجهات كانت.
فهذه عدتهن بانت.
واعلم بأن الإرث نوعان هما.
فرض وتعصيب على ما قسما.
فالفرض في نفس الكتاب ستة.
لا فرض في الإرث سوى البتة.
نصف وربع ثم نصف الربع والثلث والسدس بنفس الشرع.
والثلث
ثاني وهما التمام فكل حافظ.
والنصف
فرد خمسة أفراد.
والزوج والأنثى من الأولاد. وبنت ابن عند فرد البنت والأخت في مذهب كل مفتي. وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب.
زوج إن كان مع من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر
مع عدم الأولاد فيما قدر.
وذكر أولاد البنين يعتمد حيث ثمدنا القول في ذكر الولد. والثمن
للزوجة والزوجات
مع البنين أو مع البنات
أو مع أولاد البنين قالني،
ولا تظن الجمع والثمن للزوجة والزوجات
مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين قالني،
ولا تظن الجمع شرطا فاني. الحمد لله. لا taimaka mana ba ga zama. Allah ya tsare mana, Allah ya mana fatahi.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 13 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau yake gabatarwa. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar Ustaz Husaini, shugaban matasa kenan, 9464 0048. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka kuma sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, mu haɗu a zama na gaba.